Bismillahirrahmanirrahim. Kamal ne kashi na biyu. Kamal ya jure ita suna fuskantar juna. Ya ɗan tsuke fuska kaɗan ya ce, "Sama, ba kya ji? Na ce ki daina yawan shige min, kin girma amma ba kya ji ko? To waye ce miki zan yi aure yanzu?" Ya faɗi yana kama karan hancin ta ya ji da ɗan ƙarfi. Ta saki ƙara ta zo roba ke ta ce, "Ni ba zan iya ba Allah ko, tunda ba ni da yaya mace sai kai. To mu je ka bani abinci, kai nake jira." Ta faɗa tana kallon sa. Kamal ya zabga mata rara ya ce, "Ba za a bayar ba, ni ma yanzu zani Umma ta bani. Na zo na ɗan taɓa bacci." Ya faɗi yana sakin hannunta ya zura hannunsa a aljihu ya nufi hanyar fita yana takun sa na ƙasaita mai burgewa. San ba za ka ce gurgunta bace ba, sai kai zaton ma salon takunsa ne a haka. Sama ta bayansa da kallo tana sake murmushi tana cewa, "Allah ya Kamal ka haɗu babu ƙarya, ni zan zaɓo maka mata." Bai magana bai buɗe ƙofar ya fice yana murmushi tana biye da shi. Kwance take a saman makeken gadon da cikin wani ɗan ɗaki wanda adon shi komi maroon colour ne. Har kujeru har kafet gado komi na ɗakin yayi babu ƙarya. Santala santalan cinyoyinta duk a waje, gashin kanta ya rufe mata fuska. Daga ita sai guntun wando iya cinye da vest. Manyan boobs ɗinta duk rabi a waje. Ƙofar aka turo aka shigo, wata kyakkyawan mata ce yar kimanin shekaru 45. Waya ce manna a kunnen tana cewa, "Eh fa Mubina sarkin bacci, wala baccin take abla. Kin ga tashi ta taimaka rigima, anjima tana zuwa makaranta. Bari da ta tashi zan sa ta kira ki, tunda muka dawo sabon gidan yau kwana 3 ba ta gajiya da bacci. Da zarar ta dawo daga makaranta sai ka ce ita ce ta mana gyaran gidan." Amra ce ta shigo da gudu tana haki, tana sanye da doguwar riga milk colour, ta dan kama ta kasancewa tana da riƙe ba kaɗan, kyakkyawa ce fara mai kyan fasali daidai misali. Akwai hanci da idanu masu kyawu da bakinta daidai, ita ga ta da gashi dan tafi Mubina gashi, ita ko ta fi ta kyawu da sura, kawai dai dan Mubina ba ta da jiki ne. Kalau ɗaya zaka mata ka sanya yar Mubina ce saboda suna kama, duk da Mubina ta fi ta kyawu. Tana isowa ta warce wayar a hannun Mamu tana dariya, ta kara wayar a kunnenta cikin zazzaƙan muryar ta ce, "Abla, dole me yasa kike nuna bambanci? Ni ba jikar ki bace ba?" Ta faɗi tana ficewa daga ɗakin. Mama ta yi murmushi ta girgiza kai ta isa bakin gadon ta ja lallausan bargo ta rufa Mubina ta ƙara mata gudun AC ta fice. Misalin ƙarfe 6 na yamma daidai Mubina ce tsaye ita da Basma a farfajiyar makarantar. Tana riƙe da jakarta sai wata tsadar wayar ta a hannunta tana latsa fuskar ta sam babu walwala. Jama'a sai fita suke yanzu, sanye take da riga da wando yan Pakistan blue color wanda ya dan buɗe kaɗan. Ta yane kanta da mayafin kayan. Fuskar ta ba kwalliya yanzu ba kamar da safe ba, amma duk da haka ta yi kyawu matuƙa. Basma ta ce, "Wallahi mu da yan ƙarya ne, wai ba za mu shiga motar makaranta ba, gashi duk an watse an bar mu. Ke na yi zuciya. Mu fita mu hawa da sahu kawai." Ta faɗa tana kama hannayen Mubina da suka sha jallalle. Mubina ta fusge hannunta tana zabga wa Basma harara cikin zazzaƙan murya ta ce, "Wallahi bana son raina aje walifa uwar adaidaita zan hau." Sagir ne ya katse mata tijarar da take ma Basma ɗin ta hanyar fakin da ƙarfi a gaban su. Yanzu a glass ɗin motar sa ya ce, "Assalamu alaikum ya ma bociyar kyawawan baby Mubina ta. An Basma tauraron University Maryam Abacha. Ya kike? Oya mu je na ajiye ku, bai kamata kuna tsaye ba kuna jiran direbobin gidanku ba. Gashi ba su iso ba." Ya faɗa yana sakin murmushi ya zuba mata kyawawan idanunsa. Da sauri Mubina ta ɗago da kanta ta kalli Sagir dan duk zubar da yake bata ɗago ba tun bayan katse mata hanzari da lokacin da ta ɗago fuskar ta babu walwala a haɗe ta ƙare masa kallo ta ce, "No sir, thanks, ba ma buƙata. Ke wuce mu je mu hawo a dai sau da na hau motar gardi gara na je na hau a daidaita." Ta faɗi tana fusga hannun Basma suka fara tafiya. Sagir ya dafe kansa yana furta, "Oh my God, yarinyar nan fa ta cika raini, shi ya ban taɓa kwatanta mata magana ba in ba ɗakin karatu ba. Amma zan jure insha Allah dan bana jin zan haƙura wasa farin girki." Ya faɗa yana fusgan motar sai nufi gate. Mubina suna isa gate wata arniyar mota ta iso ta gidansu domin ɗaukar ta. Basma cikin farin ciki ta ce, "Alhamdulillah, ai ke zan bi, ga ma halar direba ya zo ɗaukar ki." Mubina ta katse Basma ta ce, "Wallahi tallahi ba zan shiga ba, na yi zuciya gobe zan fara fitowa da motata. Mu je mu shiga a daidaita kawai, bana buƙatar wata magana." Ta yi da magana tana riƙe da hannun Basma suka fito. Malam Halid da ya bi su yana hon, amma Mubina ko kallo. Gabaki ɗaya gaban su ya sha yayi fakin ya fito da sauri yana cewa, "Haba shalelan Umma da Mamu, Umfa da Mamu, ki haƙuri mu je gida don Allah." Ya faɗa yana buɗe mata ƙofar mota. A arziki ta ce, "Haladu, ina ganin girman ka fa. Ban fiye ma babba irin mai shekarun ka rashin ta ido ba. To ba zan shiga ba wallahi, ka je ka ce ma Umfa ɗin da Mama an ki ba za a shiga ba, a daidaita zan shiga." Tana faɗa haka ta sa kai ta gaba. Basma ta ce, "Haladu, kai haƙuri, za mu shiga a daidaita, ni ma ba a zo ɗauka na ba." Malam Haladu ya ce, "Baby, akwai zuciya wallahi. Mun je kasuwa da Hajiya da Amra ne." Basma da gudu ta bi Mubina ta bar mota Haladu tsaye ya rafka tagumi don ya sa Alhaji sai ya masa faɗa. Sagir yana kallon duk abin da ke faruwa ya dariya sosai yana jin ƙara son yarinyar don yana son mace 'yar rigima.
Suna isuwa bakin titi, 'yan adaidaita iri-iri, amma duk wanda Basma ta tsayar sai Mubina ta yamutsa fuska ta ce bai mata ba. Suna cikin haka dai har ta samu wani Niga Harun wanda ya mata suka shiga. Suna cikin tafiya kunna music ya kore sauti waƙar Ado Gwanja. Ya wani karkace hula. Mubina ta ƙare masa kallo ta bushe dariya ta ce, "Malam Niga, rage sautin yayi yawa, ka cika mana kunnuwa." Sam Harun Niga bai ji ba, yana ta tuƙin sa. Mubina ta beƙa hannunta ta tunkuɗe masa hularsa ta faɗi can waje. Gashi yana kan gudu ne kuma motoci a bayansa. Da sauri ya juyo ce, "Haba mai kyau, lafiya mai namiki zaki tunkuɗe min hulata? Kin san farashin hulan nan ne?" Ya faɗi yana ƙoƙarin juyawa ya koma baya. Mubina ta yi saurin cewa, "Dakata malam, mu je, ko nawa ne zan biya, kar ka koma. Ai an gama take ta." "Haba Niga," ta faɗi tana dariya. Ai na jin haka ya ci gaba da tuƙin sa yana washe baki ya ce, "Wow, 'yar kyakkyawa mai ruwan Laraba. Ko dai kin yaba da ni ne? Ce kwanan nan zan fi faso gari ni ma Yasin." Eh. Bakinsa ne ya tsaya cak sakamakon lafiyayyen marin da Mubina ta ɗauko ta duko dab da shi ta kwasa masa, ta koma gurin zamanta tana huci. Basma ta ce, "Haba baby, ki daina haka, me laifinsa a nan? Ke ce kika ba da ƙofa fa." Duka Mubina ta kai mu bakin Basma tana huci ta ce, "Zan ci uwarki yasa, ke bana son munafurci fa. Na tsandi namiji zai furta kalmar cewa wai na kyasa. Uwar me zan yi da wannan abin? Kina ga wannan ƙananan malaman sun fara kawo min hari wai na shiga mota daga baya a ce ana son ka ko? To shi ya sanya na gudu, amma dan iskanci sai mai adai sauya ce wai ni ce ma na kyasa shi. Allah ya isa. Mijina baya ƙasar na yasa. Wanke hannu, wanke hannu ka taɓa ni shi." Basma ta katse ta hanyar cewa, "Saboda Allah ina laifin sa Sagir? Kuma kina tabbacin cewar yana son ki naki daga taimako?" Shi kuma ya ta saboda haushin marin da ta masa yasa ya karya wata 'yar kwana yana wuce, dan sai ya ci uwa ba zai yafe mata ba. San ba su lura saboda suna magana. Sai da suka ji ya taka birki da ƙarfi suka ɗago suna kallon sa. Mubina ta ce, "Uban me zami a nan da ka kawo mu?" Ni ga ya fito yana zazzaga wando ya ce, "Uwarki zan ci gobe, ko an ce ki mari namiji ba za ki mara ba." Ya faɗa yana sanya hannunsa a jike ya damƙo ta da ƙarfin gaske fusgo ta waje. Idanu ta zawo tana ƙoƙarin ƙwatar kanta tana cewa, "Kai dan uwarka ka isa ka taɓa min jikina ka kwana lafiya?" Bakinta ya rufe mata da hannunsa yana janta har ya cire mata mayafi ya wurgar ƙasa. Ya fara cire mata maɓallan rigar ta ya nufi gate ɗin gidan da ya kasance shi kaɗai a layin. Basma ta fashe da kuka ta fito ta cire takalmin ƙafa ta bi su da gudu. Ta ga wannan ba mafita bace ba, ta hanyar titi da gudu tana kururuwa tana neman wanda zai kawo Mubina ɗauki. Cikin iko Allah ta ga wata farar mota tana fitowa a guje. Ta ɗaga masa hannu. Kamal da yake tuƙi da sauri saboda kiran sallar magariba da aka fara, don yanzu fitowarsa mitin kenan. Ya ga Basma tana ɗaga masa hannu. Ganin ya santa ya taka birki da sauri ya jaye glass ɗin yana kallon ta. Ko takalmi babu a ƙafarta. Tana kuka cikin sanyin sa ya ce, "Ke lafiya?" A rikice cikin kuka ta ce, "Sa ka taimaka mana, mai adaidaita zai mai 'yar uwa ta fyaɗe." Ya katse ta da cewa, "Subhanallahi, ya riki ko ƙanwarki? A ina kuma? Mu je na gani, maza shigo." Ya faɗi yana buɗe mata mota ta shiga, jikinta na rawa ta nuna masa hanya. Can kuwa ni ga da ƙyar ya saka Mubina cikin gidan suka koka ma koka ba. Iya ƙarfinta take kare jikinta sai mari yake zabga mata. Abin ka ga farar fata, fuskar ta duk ta yi ja, amma dan taurin rai ko ƙwalla babu a idanunta. Ta ko dage rigarta, ta ko dage ko rigarta ya kasa cirewa. Dabara ta faɗo masa. Ganin wandonta irin mai sulbi ɗin nan ne kawai sai fara janta da ƙarfi ya koyi ƙasa. Mubina ta gaji, amma ganin zai mata tsirara yasa ta ji wani ƙarfi ya zo mata ce, "Allah kaga zuciya na, zan kare mutuncin kaina ne, ko da ya mutu ma wajen jihadin kaina ne na kashe shi. Bismillah, zan yi jihadi." Tana faɗa haka ta koyi ƙasa da hannunta ta dirmiya shi a cikin wandonsa. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta danƙo uwar gayyar tare da 'ya'yan marinansa duka biyu ta murɗe da ƙarfin tsiya. Kuma daidai lokacin ya nasarar janye wandonta ya faɗi saman ƙafafunta. Sa'a ta ɗaya rigarta mai tsayi ce. Harun ne ga wani gigitaccen ihu saki na azaba ya damƙe wuyanta yana faɗin, "Kada ki kashe ni don Allah." Wannan ta kama ta kafa ma haƙora tana ciza iya ƙarfinta tana matse masa 'ya'yan kayansa haɗe da Hajiya. Tana rintsa idanunta saboda wuntsil wuntsil da suke yi. Niga ya rasa inda zai kwaci kansa. Daidai lokacin Kamal da Basma suka shigo a guje jin ihun Niga. Kamal ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kika ce za a mata fyaɗe ko za ta yi fyaɗe dai ko?" Ya faɗi yana isa da gudu yana cewa, "Ke sake shi, kar ki kashe sama nan. Wannan wace irin mace ce haka?" Yayi da sagurin ya sanya hannunsa duka biyu ya jaye ta, amma ta sai lokacin Niga ya fara fita hayyacinsa. Da ƙyar Kamal ya ɓamɓare ta Niga kafin Kamal da ke taro sa har ya kai ƙasa sumamme. Ya sake ta ya nufi gun Niga. Mubina jan an sake ta sa a ranta gun Niga zai je. A zuciyar ta ce, "Wallahi yau na ji kunya. Ni ce wando na a ƙasa sai riga iya gwiwa, ga wani ƙato ya zo neman ya zo taimakon kwarto. To bari na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ba zan bari ka taimaka masa ba, gwara ya mutu kwartan banza. Waya shi abin maza haka yake da tauri da taushi ga su kaya guda."
Ni bakin ciki na ban san wannan mutumin wani kazami ba ne ba har ya taba min jiki ba. Amma ba zan buɗe ido na ba bare na juyo na kalle sa har bakin ciki ya kashe ni. Amma kamshin sa kawai, kamshin sa akwai daɗi, dan daɗi babu laifi. Haka zan gama iskancin na suman ƙaryarta. Daidai lokacin Basma ta iso, ta sunkuya ta ja mata wandon ta, ta saki uban ihu wanda ya sa Kamal dawowa baya. Ta yi luhu, idanunta suna lumshewa, za ta faɗi rubda ciki saman wani ƙaton dutse. Kamal ya ce, "Subhanallah." Ya saurin taro ta, ta faɗo ƙirjinsa ya rungume ta gam, yana ƙoƙarin leƙen fuskarta ya ga wata yarinya ce wannan, diyar waye. Anya ma tana da hankali? Sai ya ga tana masa kama da maras kunyar yarinyar nan, bambancin isu ita ba ta saka manyan kaya haka. Mubina kuwa lafiya ta ƙirjinsa tana shakuwa. Basma tana ganin Kamal na ƙoƙarin ɗago da Mubina ya ga fuskar ta, idan ya gano Mubina ce ba zai taimaka mata ba. Da sauri ta nufo gurin Kamal ɗin ta ce, "Sa ceci rayukansu da gaggawa, idan baby ta suma daɗewa take bata farka ba. Kaga yanzu da sauran numfashinta, bari na riƙe ta ka samu ruwa a zuba musu ita da wannan mugun kar ya wuce." Ta faɗa tana kama Mubina wacce take shakuwa ta iya shege ta wani manne a jikin Kamal. Da sauri Kamal ya ɗimbare ta a jikinsa yana faɗin, "Okay, riƙe ta na je mota na ɗauko robar ruwa." Basma ta ce, "Okay sa, mun gode." Ta faɗi tana ƙoƙarin zama a ƙasa. Ta zauna dirshan ta kifa kan Mubina a cinyarta ta ɓoye kanta. Ita kuwa sai shakuwa take yi. Kamal da sauri ya waje. Mubina tana jin fitarsa ta bushe da dariya, ta fusge kanta da sauri cikin daddaɗan murya ta ce, "Bari na ƙarasa ɗan iskan nigan nan, gobe ya ƙara wa ma wata ƙoƙarin fyaɗe." Ta faɗi tana nufar gun niga da ke shame-shame a ƙasa. Basma cikin tsoro da tashin hankali ta miƙe tana cewa, "Mubina, dole ki rufa mana asiri, kar ki kisan kai. Bacci haka masa kamar zai taimake mu. Kalli duhu ya ka, idan ya gane ki fasawa zai yi, don Allah ki ɓoye kanki. Na tuba ba dan halina ba." Mubina ta juyo ranta mugun ɓace ta kafe Basma da ta yanyi idanunta ta ce, "Kina nufin kan giwa gurgu ne? Shi na runguma a jikina ya jikinmu ya haɗu waje ɗaya kenan, shine ya gani da riga iya gwiwa kan uban can. To wallahi tallahi ba zan ɓoye kaina ba, asali ma sai na zub masa da tijara yanzun nan." Basma ce ta rufe mata bakin tana girgiza kai ta ce, "Dole ki min wani alfarma ko da za ta zama ta ƙarshe a duniya, ki haƙuri kar sa ya gano ki. Bana son ya miki fassara da ban ki taimake ni don girman Allah. Ki bari idan ya so ko da baki ɗaya ne ni zan raka ki har ofis ɗinsa ki masa tijara. Amma yanzu domin Allah ki haƙura mu je gida cikin salama, kar ki nuna masa ke ce, please ƙawata. Tun yarinta ki min wannan alfarma, kin ji ƙawata?" Ta yi da magana tana kece mata da kuka. Mubina jikinta ya ɗan yi sanyi kaɗan, amma haushin Kamal ne fal a zuciyarta. Kuma ta ɗauki alƙawarin gobe sai ta ji dalilin sa na rungumar ta da yi. Cikin haushin Basma ta ce, "Na ji zan miki wani alfarma, amma gobe wallahi sai na je har ofis ɗinsa na ji dalilin da yasa ya rungume ni. Ni ba na son shi shige gurgun mage kawai, kuma wallahi yanzu ya kuskure ya taɓa ni sai na wanka masa mari, babu ruwana da wani sa." Tafiyar da suka ji ne yasa Basma saurin rufe Mubina baki, ta ɓoye kanta a jikinta tana bubbuga bayan Mubina tana mata sannu, amma Mubina ta ƙi yin shakuwar. Kamal ko da sauri ya isa gun sai buɗe robar ruwa ya sunkuyo yana shirin kama Mubina. Basma ta yi sauran amsar robar ruwan, bakinta na rawa ta ce, "Sa zan ba ta, kaje zuba, ka je ka zuba ma wancan." Ta karasa magana tana ƙoƙarin ƙara ɓoye Mubina duk da duhu ya fara sosai. Kamal ya nufi gun Niga ya buɗe robar ruwa mai sanyi ya fara kwarara masa a fuskarsa zuwa mazakutarsa da ta sha azaba. Firgit ya farka da sake ajiyar zuciya, jikinsa na rawa ya ce, "Wallahi ta so kashe ni wannan yarinya, an yi tsinanniya mara mutunci maras tarbiyya." Ai ko Mubina ta zabar za ta yi magana, Basma ta damƙe ta da ƙarfin gaske ta rufe mata baki. Kamar ganin Niga ya tashi yasa bai sake mata wata magana ba, ya ciro katin sa aljihunsa ya ba ma Niga ya ce, "Idan ka samu sauƙi ka neme ni, ina son ganin ka. Allah ya sa wannan ya zama darasi a wajenka." Yana kai ƙarshen magana bai sake ko kallon sa ba, ya juye ce da Basma, "Oya mu je na ajiye ku gidan." Yana faɗi hakan ya sa kai ya fice. Ai Niga yana ga Kamal ya fito ya miƙe cikin zafin nama, ko takalminsa bai jira ɗauka ba ya nufi hanyar waje dan ya shiga tsoron yarinya. Basma ta cire mayafin jikinta ta rufa wa Mubina, ta kama hannunta sai bubbuɗe hanci take tana jan tsaki. Basma bata kula ta ba, ta san tunda ta ce za ta mata alfarma za ta mata. Lokacin da suka iso bakin motar, Kamal na cikin ransa duka ɓaci ya rasa sallar magariba, ya yi abin nan ne saboda kuma Basma kawai. Mubina ta ce, "Yanzu motar gurgu za mu shiga, kar fa ya kifar da mu wallahi." Basma ta ce, "Ki tuna ki mun alƙawari kuma kin kuma cika shi ne mutum, don haka shiru shiga mota kawai mu je." Ta faɗi tana isa gun gyalen Mubina ta ɗauka ta dawo ta buɗe motar. Kamal ya ce, "Ke dawo gaba, ni ba direban kowa ba ne ba." Ya faɗi yana kunna motar. Da sai Basma ta tura Mubina bayan motar ta rufe ƙofar, gaban tana ɗarɗar kar ta yi abin kunya. Ta buɗe gaba ta shiga ta rufo, ya fuzgi mota a ɗari da ƙaniya ya bar lungun. Niga da yake cikin adaidaita sahunsa yana kallon sa ya fito yana cewa, "Wallahi yarinyar nan ba ya albarka bace ba. Kaga shege yarinya ta so ta aika ni lahira ban ajiye ko da dan da zai min addu'a ba. Insha Allah yadda kika bani wahala ki ma sai kin sha ta a rayuwarki, kuma da izinin Allah sai an miki faɗin da baki so insha Allah. Shegiya mace."
Da ke amma kamar sanda babu nama. Haka idan surutu shi kaɗai ya ji a ta sai da cikin ɗan gidan da ya rufe ƙofa, ya kira wata namba aka masa abinci da maganin ciwon jiki, don ba zai iya fita ba. Ya ji sai ya ji sauƙi sosai, domin ya ji jiki sosai, sai dai ya ɗauki alwashin ba zai kuma kwatanta ma mace fyaɗe ba. To a nan za mu tsaya, sai ku.